6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Gwamnatin tarayya ta nuna alhinin kan rasuwar mutane 30 sakamakon hatsarin a can jihar Neja. Tambuwal ya lashe takobin ganin an kayar da shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓe mai zuwa. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta maka rundunar sanda gaban kotu kan batun mallakar lasisin saka gilashi mai duhu a jikin mota. Sannan a ƙetare, Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya yi garan bawul a ƙunshin majalisar ransa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Asabar 13 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1447 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, shi da kenan ga watan Satumbar 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanya, zan karanta labaran a yanzu. Gwamnatin tarayya ta bayyana alhininta kan mutuwar mutane 30 sakamakon hatsarin jirgin ruwa da ya faru a ƙaramar hukumar Borgu Neja. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ya ce abin da ya faru na sosa zuciya ne matuƙa gaya, musamman duba da cewa bai fi watanni 4 da samun ambaliyar ruwa a garin Mokwa a can jihar ta Neja ba. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su riƙa ɗaukar matakan kare kansa matakin farko yayin amfani da suke da hanyar ruwa a Najeriya, musamman ta hanyar saka rigar samun kariya a lokacin da aka fuskanci wani ibtila'i. To a fagen siyasa kuwa, tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce ya ƙudura aniyar ganin an kayar da shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen shekara 2027. Tambuwal, wanda yake cikin gamayyar jam'iyyun hamayya, ya bayyana wannan yunkuri a matsayin maslaha ta ƙasa baki ɗaya. Ya zargi gwamnatin Tinubu da gaza wajen samarwa 'yan Najeriya amfanin roman demokuraɗiyya, tare da cewa ikon mulki da yake da shugaban ƙasa a halin yanzu ba zai hana shi faɗuwa ba. To a gefe guda kuma, tsohon gwamnan na Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce zai fi goyon bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar akan ministan Abuja Nyesom Wike don aka zo batun samar da kyakkyawar makoma ga Najeriya. A wata hira da aka yi da shi a ranar Juma'a a gidan talabijin na Channels, Tambuwal ya ce zaɓinsa na siyasa na kan ƙa'idar samar da shugabanci na gari, ba wai kallon alaƙa ta abokantaka ba. Ya ƙara da cewa yana da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da shugabannin baya da na yanzu daga jam'iyyu daban-daban a Najeriya. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnati mai ci kan abin da ya kira farautar 'yan jam'iyyun ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Atiku ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin sa na X a jiya, inda ya ce al'amuran da ke faruwa a baya-bayan nan na barazana ga demokuraɗiyyar Najeriya. Kalaman nasa da yana zuwa ne bayan gayyatar tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i da shugabannin jam'iyyar ADC da rundunar 'yan sandan Kaduna ta yi, tare da kuma harin da aka kai wa tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Ya jaddada muhimmancin bawa al'umma damar faɗar ra'ayinsu a bisa tsari na zamantakewar demokuraɗiyya maimakon yi masu bita da ƙulli. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta kai ƙara gaban wata kotu kan sabon tsarin da 'yan sanda ta bullo da shi a bana dangane da batun lasisin saka gilashi mai duhu a jikin mota. Ƙarar wadda aka shigar a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja na ƙalubalantar sai hancin tsarin bisa zargin cewar ya take haƙƙin 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta kuma nuna damuwarta kan yadda ake karkatar da kuɗin biyan lasisin zuwa wani asusun mutum na ƙashin kai maimakon asusun ƙasa ko na gwamnati. Zuwa yanzu dai babbar kotun tarayyar bata kai ga saka alƙalin da zai saurari wannan shari'a ba. A ɓangaren ilimi ko, hukumar shirya jarabawar WAEC ta sanar da cewa daga shekarar 2026 za a daina amfani da takarda wajen rubuta jarabawar, inda za a koma yin amfani da kwamfuta wajen rubuta ta. An umarci makarantu da su samar da akalla kwamfutoci guda 250 da cikakken tsarin wutar lantarki da kuma ingantacciyar hanyar sadarwa ta intanet domin gudanar da jarabawar. Hukumar ta ce matakin zai rage kuɗin da ake kashewa wajen yin jarabawa tare da hana sata jarabawa, inda ta yi kira ga makarantun sakandare a Najeriya da su yi gaggawar fara sabunta kayansu tun daga yanzu. Najeriya na fuskantar matsalar ƙaruwar haɗarin wuraren aiki da kuma mutuwar ma'aikata. Rashin ingantattun matakai tsaro na ci gaba da jefa rayuka cikin haɗari a masana'antu da kamfani da kuma wuraren gine-gine.
A ƙoƙarin magance wannan matsala, asusun inshorar jama'a na ƙasa NSITF ya gwada taron kwanaki 4 a Kano kan batun tsaro, inda aka da buƙatar ƙa'idoji masu ƙarfi da kuma kariya ga ma'aikata. A rahotonmu na musamman a wannan mako, wakilinmu Victor Kiristofa ya nazari kan muhimmancin samar da ingantaccen tsare-tsare na tsaro kenan a wuraren aiki. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton nasa.
A shekarar 2018 wani direban motar ɗaukan kaya mazaunin filin kashu a unguwar Na'ibawa da ke jihar Kano, Inusa Adamu, ya gamu da mummunan hatsari bayan da ɗaya daga cikin tayoyin motarsa ta fashe. Hatsarin da ya jawo masa munanan raunukan da ya sa aka yi masa tiyata har sau huɗu a kafarsa ta hagu. Bayan shekaru 7 har yanzu Yunusa ya bayyana cewa kamfanin da yake yi wa aiki bai biya shi haƙoƙinsa ba duk da cike dukkan wasu takardu da ake buƙata da ya yi.
An ɗora min kaya zan kai Kano, wai aka ce an rufe Kano, in kai shi Ilori, daidai Ibadan nan wajen gidan Kulu Maharaj. Kawai taya ta ta fashe, kuma sun yi tracking ɗina, sun duba, sun ce ba laifi na ba ne. An yi aiki ya kai huɗu a kafan nan. Tun 2018 nake zaune a gidana har yanzu a yanzu. Salary na ba a bani ba. Na je kuma za a shi kuɗin pension ɗina, an ce min sai an bani takardar salama. Na bibi wannan takardar salama ba a bani ba. To yanzu yaran yi da rayuwa ta kenan.
A dai wannan shekara a Sharaɗa, Jamilu Kamis Lawan ya samu mummunan rauni yayin da yake aiki da na'ura a masana'antar samar da sabulu ta Taramniya, wacce ta haddasa yanke kafarsa ta dama gaba ɗaya tare da karyewar hannuwansa biyu.
Ina cikin aiki na ji inji yana ƙara, ina ƙoƙarin in duba in ga me yake faruwa, sai injin ya ja ni, ya karya wannan hannun nawa, ya karya nan shi ma, ya karya ƙafata. Ƙafan ma ta zo ta samu matsala, don ƙarshe sai da aka yanke ta ma.
Jamilu ya bayyana mana cewa duk da yadda mai masana'antar ya yi masa alkawarin buɗe masa shago domin dogara da kansa, har yanzu ba a cika masa alkawari ba.
Aikin farko ne dai ya dan ba da gudunmawar shi, amma na daga baya gaskiya duk ba shi ya biya ba. Wannan na ƙarshe ma, unguwar da muke akwai kwamiti haka da ake tallafawa, su suka ɗau nauyin yi min wannan aiki. Sai ya zo da batun cewa in na warke ɗin zai samu ko kwantena ne ya sa min a kusa da gidanmu dan dinga yin provision har zuwa wannan lokacin da ya gaskiya ba abin da ya.
Da muka tuntuɓi mai masana'antar, ya bayyana cewa ya biya dukkan kuɗin jinyar Jamilu, ciki har da tiyata da aka yi masa, ya kuma bayyana cewa an shirya buɗe masa shago a Sokoto, inda ya yi kirarin Jamilun ya ƙi komawa can. Makamantan waɗannan labarai na nuni da gaskiya mai ɗacin gaske cewar wuraren aiki a Najeriya, tun daga kan masana'antu zuwa asibitoci, sau da yawa ba sa bin ƙa'idojin kare lafiya, wanda hakan ke haifar da abubuwa masu munin gaske. A cewar Hukumar Ƙwadago ta Duniya ILO, sama da mutane miliyan 2.880 ke mutuwa a kowace shekara a faɗin duniya sakamakon haɗura a wuraren aiki. ILO ta kiyasta cewa cututtuka da haɗuran da ake samu a masana'antu ko guraren aiki suna jawo asarar kuɗaɗe har dala tiriliyan 1.25 a kowace shekara. A Najeriya kuwa asarar ta kai kimanin dala miliyan 244 na rasa rayuka da kuma dala 34,400 a raunuka masu munin gaske. A cikin mabambantan tattaunawa daban-daban yayin ba da horo a jihar Kano, masu masana'antu sun yi amannar cewa da yawa ba a bin ƙa'idojin kare lafiya a masana'antunsu.
Wannan shine karon farko da na halarci irin wannan horo, kuma da zarar na koma kamfani na zan aiwatar da abin da na koya.
Wannan horon da aka samu ya ƙara mana ƙaimi da himma wajen lalle lalle mun je mu tabbatar mun ɗabbaka abin da muka koya a wajen, saboda akwai amfanuwa sosai ga ma'aikacin kamfani daga ƙanana har manya.
Domin magance wannan matsala, NSITF ta kaddamar da wani sabon shiri na Enhanced Occupational Safety and Healthy Training, wato horo na musamman kan tsaro a wuraren aiki da ya shafi ma'aikata da kuma ma'aikatan da suka yi rijista a shirin Employees Compensation Scheme. Shirin ya samo asali ne daga dokar diyyar ma'aikata ta shekarar 2010 wacce ta wajabta ba da kashi 1% na albashin ma'aikata ga NSITF. Manajan shiya na hukumar NSITF Shitu Dauda ya bayyana cewa shirin an tsara shi ne domin kare ma'aikata da kuma iyalansu.
Idan aka samu wani rashin ran, shi mamacin ɗan da ya bari na ƙarshe a koda shekarar shi ɗaya ne, sai ya kai shekara 21, duk wata za mu riƙa biyan su abin da za a riƙa ɗaukar nauyin shi yaron.
Yayin da sama da masana'antu 4,000 suka yi rijista a ƙarƙashin shirin, hukumar NSITF ta bayyana cewa akalla kowane wata tana karɓar rahoto 10 zuwa 15 na raunuka ko haɗuran da ake samu a gurin aiki. Ko da yake ana cewa adadin haɗuran yana raguwa saboda wayar da kan jama'a da ake.
Shugabar hukumar kula da tsaron lafiya ta hukumar, Nafisa Amina Abubakar, ta bayyana damuwa kasancewar har yanzu wasu ma'aikatan ba sa iya bayyana irin haɗuran da suke faruwa a masana'antunsu.
Wasu kamfaninnukan kuma su ba su san cewa idan an samu accident su zo su reporting, saboda su suna tunanin suna da asibitocin da suke tura staffs su.
Domin magance ire-iren haɗura da mace-macen da za a iya ƙauracewa a guraren aiki, ƙwararren mai ba da horo Dr. Kara Diamond ya jaddada mahimmancin tilasta bin dokokin tsaro tare da hukunta kamfanonin da suka karya dokar.
Abin da muka mayar da hankali a kai shine rage afkuwar haɗarurruka da tsautsayi yayin ayyuka. Babu shakka idan aka baka hanyoyin kare kai yayin aiki amma baka aiwatar da su ba, hakan na iya jawo mummunar matsala. Kuma tsautsayin da ake samu da dama na haifar da matsaloli, musamman a fannin tattalin arzikin ƙasa.
Ga waɗanda abin ya ritsa da su irin su Inusa Muhammad da Jamilu Kamis Lawan, a iya cewa ɗaukan wannan mataki ya zo musu a makare. Sai dai labarinsu zai ci gaba da kasancewa tunatarwa mai ɗacin gaske kan yin sakacin kula da tsaron lafiya a guraren aiki. Babu shakka dukkan wani ma'aikaci ɗan Najeriya ya cancanci ya fita aiki da safe ya kuma dawo gida lafiya a yammaci. Duk wani abu da ya gaza haka da ya shafi sakaci da ganganci ba abin lamunta ba ne.
A madadin iyalan Honorable Musa Sani Ɗan Batta Abba DDN suke farin cikin gayyatar zuwa wajen ɗaurin auren Adam Abdulhamid Ajumawa da amaryarsa Aisha Aliyu Haruna Ajumawa. Za da ya ɗaura wannan gagarumin aure a ranar Asabar 6 ga watan Satumbar shekarar 2025 ɗin da muke ciki a masallacin Juma'a na Ahlus Sunna da ke garin Ajumawa a ƙaramar hukumar Ɗan Batta ƙarfe 12:30 na rana.
Wannan yana a matsayin goron gayyata ga wanda kati bai isa gare su ba. Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Arewa Rediyo. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Barka dawo daga sashin talla. Kai tsaye bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Prime Minister Burtaniya Keir Starmer ya yi sauye-sauyen ministocinsa bayan mataimakiyarsa Angela Rayner ta yi murabus kan batun ƙin biyan haraji. Rayner ta sauka ne bayan bincike ya gano cewa ta karya ka'idar gwamnati wajen sayan wani gida a kudancin Ingila. A naɗa ministan harkokin waje David Lammy a matsayin sabon mataimaki, yayin da ministan cikin gida Yvette Cooper ta karɓi mukamin jakadiyar harkokin wajen Burtaniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Sashen samar da man fetur na matatar Dangote da ke da ƙarfin tace ganga 650,000 a rana na iya ci gaba da kasancewa a rufe na tsawon watanni 2 zuwa 3.
An rufe shi ne ranar 29 ga watan Agusta bayan samun wata tangarɗa, kuma ana sa ran sake buɗe shi a ranar 20 ga watan Satumba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco ta doke Nijar da ci 5-0 a Rabat jiya Juma'a, lamarin da ya bata samun nasara a rukunin A tare da zama ƙungiya ta farko a Afirka da ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Morocco dai dama ta yi fice a gasar da aka yi a shekarar 2022 a Qatar. To ya abin da ya samu kenan, sai dai kafin ne sallama ga bitar kanin labaran. Gwamnatin tarayya ta nuna alhinin kan rasuwar mutane 30 sakamakon hatsarin jirgin ruwa can jihar Neja. Tambuwal ya lashe takobin ganin an kayar da shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓe mai zuwa. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta maka rundunar 'yan sandan Najeriya kotu kan batun mallakar lasisin saka gilashi mai duhu a jikin mota. A ƙetare, Prime Minister Burtaniya Keir Starmer ya yi garan bawul a ƙunshin majalisar waziransa. Ba yanzu ba an zo fira gun mai naƙuda. Ba yanzu ba an zo fira gun mai naƙuda, kar maganar kenan wannan rana. A madadin kowa da kowa, Sandra ce ta shirya su, Kamal ɗin ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya.